من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر، كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة، وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا، أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. صدق الله العظيم.
Ya halicci rana, wa shamsa wal qamara, kuma ya halicci rana, ya halicci kuma wata. Kuma duka dare da ranar nan da taurari da duhu da abin da haske, duk kowane fi falakin yasbahun, kowane yana tafiya a cikin falakinsa, kowane yana tafiya daidai falakinsa yake tafiya. Babu wanda yake a shiga hurumin wani. Haka duka halittun Ubangiji za a ga kowa na tafiya daidai falakinsa ne kawai. Kullum fi falakin yasbahun, kowa na tafiya daidai falakinsa ne kawai. Ba mai kutsawa a falakin wannan, ba mai kutsawa a falakin wannan. Wannan duka biya shi ayoyi ne Ubangiji subhanahu ta'ala yake nuna mana. Ya kamata mutum ya yi imani, kar ya zama ya raukana cikin ayoyin Ubangiji, yana nan kawai ya tafi akan abubuwan da ba za su amfane shi ba. Wani subhanahu ta'ala ke cewa huwa allazi khalaqa al-layla wan nahar wash-shamsa wal qamara kullun fi falakin yasbahun. Na'am.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، أفإن مت فهم الخالدون.
Ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, afa in mitta humul khalidun. To kafurai da suke cewa su kafurai suna ta abin nan, sun yi sun yi dai su dangana mu wannan abun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su koma su dangana wannan abu, su sake su dangana wannan abu, su dangana wannan abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk dai sun ga bai yi ba. Sun ce mishi boka, sun ga bai yi ba, bai ci ba. Sun ce mahaukaci ne, sun ga bai yi ba, bai ci ba. Sun ce ai Qur'anin nan shi ya kinkiro shi, sun ga bai yi ba, duk bai ci ba. Su faɗi kaza, sun ce waƙa ne, sun ga ina bai yi ba. Sun ce a wani ne yake karanta mishi shi, sun ga ina, duk dai bai yi ba. Sun rasa dai abin da za su faɗa, suka ce a ku bar shi kawai, yanzu ka ai in ya mutu an huta ai, ku bar shi kawai, dunan da ya bar duniya ai shi kenan an huta ai, kowa ma ya huta ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi sun yi dai babu inda za su buga su samu sa'a. Shine a nan wani subhanahu ta'ala yake cewa wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Ai kowane mutum, ko annabi ne ko waye ne, kowane mutum ba mu sanya mishi dawama. Kowa ya zo ne nan duniya Kaman cin kasuwa ne, kuma a haka zai koma. To haka fa kafurai suke ta zama fa. Su fa har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da cikin mu'jizojinsa, yana nan duniya ya je sammai, ya je Ubangiji subhanahu ta'ala, ya je an nuna masa a aljanna, an nuna masa abubuwa daban-daban daban-daban da makoman al'ummarsa. Kuma an zo an tafi da shi ƙasai, an nuna masa wuta, duka abubuwan da zai auku ga baki da duk an nuna masa, kuma ya yi mu'ashara da wayanda duk sun ƙaura sun bar duniya, annabawa da suka shuɗe. Ya yi mu'ashara da su. Yana can, a yana nan duniya ya je can. To ya kana inkarin yana can ba zai zo nan ba? To haka wannan duka inkari ne wanda da zarar an faɗi abu sai ka ji ana ce ai ina ai an kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin da bai je ba. To matsayin da ya je din, matsayin wai matsayin da Allah bai kai shi ba. To matsayin kai ka san matsayin da Allah ya kai shi, ballantana har ka iya kai shi inda ba kai shi ba ma. Matsayin da Allah ya kai shi ma ai ba a sani ba. Ka san iya matsayin da Allah ya kai shi? Ba kai sa ba. Ya kai ka sani? Wai ai ana kai annabi matsayin da Allah bai kai shi ba. To wani matsayi aka kai shi wanda Allah bai kai shi ba? Har ya kai ga karatun malamai kawai ya koma challenging juna kawai, neman kurakuran juna kawai, kowa na neman kuskuren wani. Har ta kai ga mutum tsabar son zuciya na neman kawai ya kafurta malaman waɗansu, ko kuma neman ya kafurta a waliyai, har ya zo da dangana manzo Allah sallallahu alaihi shi ma mummunan magana. Ba mutum yana da awar shi malami ne, shi malami ne da shi malami ne, amma ya ce shi ba son taimako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba son taimako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ji wannan magana, ba son taimako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bancin kuma duk abin da yake din yana da awar shi musulmi ne ma, musulunci da hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu musulunci. Ilimin da duk yake da yake abin nan tinkawo da shi duka hanyar manzo Allah sallallahu alaihi ya samu. Qur'anin kansa hanyar manzo Allah sallallahu alaihi ya samu. Ba ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi da bai samu alqur'ani ba. Kuma ka isa kai ka ce ba ka son taimakon wani, tunda a ran da uwarka ta haife ka inda ta aje ka ba kai saka rayuwa. Allah ya kawo rayuwanka ga baki ɗaya a ta hannunta. Ta aje ka kawai, ba ta yi maka, ba ta abin nan, ba ta buge ka, ba ta kashe ba, ta ba, mutuwa za ka yi, ba za ka rayuwa. Da haka da haka tare ne ka, tare ne ka, har ta kai inda kai. Ita ma uwar taka in ka same ta ta taba watakila ko ‘yar sufaye ne, ka ce mata ita ma kafura ce. A koma kawai ana ta ganin kuskure juna, daga ganin kuskuren har ya kai ma ga mutum wai yana son shi ya burge mabiyansa ne ba, wai ya ce shi ba son taimako annabi, kuma haka ma har su yi kabbara, su suna ganin kamar ya faɗa daidai. Ka ji ba irin wannan abun da ake shiga fi sabilillah. Ubangiji subhanahu ta'ala Ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam, ya faɗa mishi kalamomi guda biyar. Malamai suke cewa wannan kalamomin guda biyar da Ubangiji subhanahu ta'ala ya faɗa ma Annabi Musa, suka ce to shine tushen addini. Farko Ubangiji subhanahu ta'ala yake ce masa, ya Musa, yace ya kai Musa, ka amince da arziki wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya riga ya raba kuma ya lamunce mu komai, kowa da kowa. Saboda hadisi manzo sallallahu alaihi ya ce abu huɗu an riga an gama da shi, shine arzikin mutum da ajalinsa, da kuma shaƙi ne ko sa'idi ne, wannan an riga an gama da su, kuma jaffal kalam. To Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa Annabi Musa alaihi salam, ya Musa, ya kai Musa, ka amince da arzikin da na raba na baka, matukan taskokina suna cike, kuma su taskokina suna nan cike har ila yawmin kiyama, har abada. Yace masa sannan na biyu kuma, ya kai Musa, kar ka ji tsoron duk wani mai iko, duk wani mai iko kar ka ji tsoronsa, matuƙar iko na yana nan, kuma iko na yana nan har abada, har ila yawmin kiyama, iko na ba zai taɓa gushewa ba. Duk abin da ka gani, Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya ga dama ya yi shi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ubangiji shi ya halicce ku da abin da kuke aikata. Duk abin da kaga ya same ka, to ka tabbatar da dama Ubangiji ya rubuta wannan abun zai same ka. Abin da dukkan kuma ya kuskure ka, to ka tabbatar wannan Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta wannan abun ba zai same ka ba ne. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi wani karatu tun yana yaro. Wannan karatu in ka riga ka riƙe shi, to har abada kai kan ka samu lafiya zaman duniya da lahira gaba ɗaya. Wata suna tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi yake ce masa, ya gulam, ya kai yaro, yace inni uallimuka kalimat, yace zan sanar da kai waɗansu kalmomi, ka riƙe su. Farko dai, ifazillah ya faska, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, Ubangiji zai kiyaye ka. Yace ifazillah tajidu tujahaka, kuma ka kiyaye Ubangiji sosai, za ka samu nasararsa duk inda kake. Yace idza sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙi abu ka roƙi Allah. Wai zata anta fasta'in billah, sannan kuma in za ka dogara ka dogara da Allah. Wa alam, ka san anna ummata law itama ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ka san duk al'umman duniyar nan gaba ɗaya da za su taru akan sai sun amfane ka da wani abu, ba su amfane ka sai dai abin da Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya rubuta wannan abu za ka same shi. Sannan yace masa, wa ita ma walau ita ma a wa in tama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Kuma ka san duk al'umman duniyar nan da za su taru akan cewa sai sun cutar da kai, ba su isa su cutar da kai ba sai dai ga wani abu wanda Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya ji wannan zai same ka. Amma ka fahimta, Ubangiji Komai, kowane abu Ubangiji yana sawo shi a cikin sababi. In ka ce ai kai tun da an ce haka nan, kai yanzu duk wanda ya baka abu ba za ka gode mishi ba, to Ubangiji subhanahu ta'ala a harshen annabinsa kuma ya ce man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Ai duk abin da aka bani ma Allah ya dama ya nufi za a bani ne, ba zan gode wanda ya bani. To Ubangiji ya ce in dai ba gode mishi to ba gode ma Allah ba. To haka kuma bin Ubangiji, in dai baka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka bi Ubangiji ba. Wai dai rasul fakara da Allah. A ƙarƙashin wannan aya mai ya sir rasul fakara sallah, abin da ayan take nufi. To saboda haka wannan za ka yi imani da haka, amma dole ne ka bi shari'a. To a nan shine Annabi Musa alaihi salam Ubangiji yake ce masa kada ka ji tsoron wani mai iko, matukan iko na nan, ni kuma iko na yana nan har ila yau mai kiyamati. Na ukun shine mahallin shahid da muke son mu iso. Mahallin shahid da muke son mu iso, abin da Ubangiji yake ce masa, ya Musa, ya kai Musa, la tazkur aiba gairuka, la tazkur aiba gairaka, kada ka ambaci aibin waninka, ma dama fika aibi, matuƙar kai akwai aibi gare ka. Yake ce masa wal abdu la yakalu min al uyub, har abada shi ko bawa baya rabuwa da aibi. Ko da yaushe bawa dai in baka same shi da wani aibi ba, mutum shi dama ɗan tara ne, baya cika 10. In baka same da wannan aibi ba, za ka same shi da wannan aibi. To jama'a, ya za a yi kawai kai ka tsaya, kai dole kai kan sai ka aibanta mutane, hatta manzo Allah sallama kai baka bari ba. Kai dole ba kai tunda Qur'ani ta ya ce kulin ma ana basharun mislukum, ba za ka iso yuha ilayya ba, sai ka tsaya bashariyar manzo Allah sallallahu sai ka maido ta akan kawai sai ta zama daidai da kowa. Kuma duk abin da za a faɗa manzo sallallahu a'a sai an maido, kar a faɗi. Kan jama'a, Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya ce wa laqad karramna bani adam fa. Shi ya ce fa ya karamta dan adam. Ku duba fa alqur'ani gabaki ɗaya, shi kansa ya sauko daga Ubangiji. Amma a cikin alqur'ani ne ba za ka ji hadisai suna nuna aya kaza ta fi aya kaza, aya kaza ta fi aya kaza. Har ma ake cewa duk qur'ani gabaki ɗaya, qur'ani gabaki ɗaya an dunkule shi a cikin Fatiha. Kuma Fatiha gabaki ɗaya an dunkule ta, ka in ka bi ma karantarwa ma gabaki ɗaya dukkan littattafan da suka sauko gabaki ɗaya an dunkule su a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani kuma gabaki ɗaya an dunkule shi a cikin Fatiha. Fatiha kuma gabaki ɗaya an dunkule ta a cikin bismillah. Bismillah kuma an dunkule ta a cikin digon ba. Haka malamai suka faɗa. To muƙaddara za ka ga hadisai suna nuna falalan ayatul kursi da sauransu, da irin hadisan da suka nuna a ƙulhuwan lawa tana kamar rubu'in ƙur'ani ga baki ɗaya, da kuma hadisan da suke nuna cewa Wannan Yasin ita ce kalbul Qur'an, zuciyar Alqur'ani. Da kuma Fatiha ita ce ummul Qur'an, uwar Alqur'ani gabaki ɗaya. Wanda kuma da za ka karanta daga Bakara har Nasi a kowace raka'a, inda ba kawo Fatiha ba, to sallar ba ta karɓu ba, raka'a ba ta karɓu ba. Amma da za ka karanta Fatiha ita kaɗai nan, ba ka za ka karanta komai ba, to sallar taka sai dai a nemi kuskure ma, a nemi gyara, a ɗan kuskure ne, amma dai taka. To ayoyin Alƙur'ani, shi Alƙur'ani kansa ya sauko daga Ubangiji subhanahu ta'ala, kalamun lahi. Shi ma ya zo wani ɓangare ya yi wani ɓangare, kai dole sai ka sa manzon sallama wai ka maido shi daidai da kowa, ai ba zai yi ba. Hatta kai ga kai ta faɗin aibin mutane, aibin mutane, aibin mutane. Kana dubin manya-manyan waliyan Allah, kowa san Shehu Usmanu Fodiyo, kowa sani a nan Najeriya mujaddidi ne kuma waliyin Allah ne. Amma kai ka yi mummunan magana a kansa, ka ce mushriki ne. Hatta kai ta jaka ta jaka har ka zo ga zaki. To wallahi mai irin wannan halin da wayanda suke goya masa baya, muna kiran su gaskiya su wallahi sa'a ma don da yake an ce za a tattauna da shi, amma an ɗage tattauna. Saboda me yasa? Saboda sun san da cewa ko an ɗage ko ba a ɗage ba ma, in an yi ma kusan kunya ne. Tunda wancan ɓangaren manya-manyan ne za a zauna da su, wannan ɓangaren kuma ba wuce ɗan yaran su za a tura wasu wayannan samarin, kuma su za su je su abuna su ba su damƙan da ba za su iya kuncewa ba, abun ya zama abun kunya. To an ɗan daga abun da an ce to da Allah ai haƙuri, ai wannan matsala ta aƙida ce. Matsala sai an tuzarta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamin a fitar da aƙida. Ai matsala ta aƙida ne, bai wuce kawai a kira shi a yi mishi nasiha ba. To da sai a kira Abdul Jabbar ma shi ma a mishi nasiha, ya zama equal gaba ɗaya, inda haka ne. A mutum ya iya furta cewa wai baya son taimakon annabi, wai annabi ma sai da ya kira shi ba annabi ma. Ka ji wannan abun da Allah. Kuma har ka ce wai za ka kare shi, wani kariya za ka ba shi? Illa kawai ka fito ka faɗi gaskiya. Kulil haq walau kana murra. Ka faɗi gaskiya. Wai za qultum fadilu. Idan har za ku yi magana to ku yi adalci, walau kana za ku. Ko da mutum ɗan ƙungiyanka ne, ka ga ya zurɓaɓiya, to ka tsaya ka yaƙe shi, ka faɗa mishi wannan abun bai yi ba. Kar ka zaɓe shi akan ka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai ta faɗin aibin mutane, kai ta faɗin aibin mutane har ya kai ga ka gangara ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan Annabi Musa alaihi salam, Ubangiji ya ce la tazkur aiba kai gairaka, kada kai ta faɗin aibin waninka matukan kai kana da aibi. Mutum shi kuma har abada shi baya rabuwa da aibi. Aibin da kake faɗa ma wani, ƙarshen da kai kana da fiye da wannan, don shi laifi tudu ne. Za ka tattara naka ne, in kawo sai ka samu kujeran zama, sai ka dinga faɗin na wani. Rasul sallama yake cewa duk wanda zunubinsa ya hana shi ganin laifukansa, ya hana shi ganin laifukan wani, wannan imaninsa ya ci. Wanda zai tsaya shi tunanin damuwansa kawai ya hana sai ya kalli na wani, wannan ku shaida mishi imani. A nan Annabi Musa alaihi salam, Ubangiji yana tarbiyyantar da shi, yana cewa kakka kuskura kana faɗin aibin mutane matukan kana da aibi, kuma aibi babu wanda zai ce bai da aibi. To annabi ma Ubangiji ya faɗa masa haka. Mukan A tamu mun kudurta tabbas annabawa ma'asumai ne, kuma muna nan aqidan cewa annabawa ma'asumai ne. Su kawai ana musu ne a alkitabu lin nabi wal muradu bi umma, amma su annaba ma'asumai ne. Sannan magana ta huɗu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke ce masa, ya Musa, la tatruk maharabatal iblis, kada ka bar yaƙi da shaidan, matuƙar shaidan yana nan yana yaƙi, shi kuma shaidan yana nan yana yaƙi da kai har ila yau kiyama, har ka mutu, har ka bar duniya kenan manufa, har ka bar duniya, don man mata kamar kiyama, duk wanda ya mutu to alkiyama sai shi ya ta riga ta tsaye. To shaidan ko da yaushe ba ka tabbatar da duk lokacin da zuciyarka za ta ɗan yi lumfashi ɗaya, duk tunanin da ya faɗo a zuciyarka, to ka tabbatar da kana nan kana haƙe, kar shaidan ya ja ka a ciki. To ko da yaushe kana fagen yaƙi ne ba, kana ganin lalle ga hari nan za a kawo maka, ba ka da natsuwa kwata-kwata, saboda kana tare da mayaƙinka kuma da shi kuke kwana. Yanzu a lokacin misali muƙaddara, a lokacin da za ka ji a ce misali muna a lokacin da muka shiga wani yanayi wanda ta kai da mutane har sun yi hijira sun gudu. To a ce inda kake hijiran nan, a ce to ai bargo ɗaya kake kwana da mai kashe wanda ka gudo ma, ya za ka ji a ranka? Ai duk lumfashin da ka ja kana tunanin ina za ka ji bindiga ta kai. To haka ba mumini haka yake da shaidan. Duk wani tunane yana tunane kada shaidan ya samu ƙofa. To ina hutu gare shi? Ai ba hutu gare shi. In dai mumini ne fa shi haka yake ba ko da yaushe. Magana ta biyar, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya Musa, ya kai Musa, kada ka amince ma makircin Ubangiji. Matuƙar baka ga kanka a cikin aljanna ba, kada ka amince. Yana daga cikin kuma sharuɗa da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ba mabiyansa. Yace duk abubuwan da na yi muku alƙawari na romo za ku same shi matuƙar ba ku amince ma makirci. Amma manufan ma amincewa wannan, kada kai ka ce a ba ai tun daga istighfari ga salatin annabi, in kai ɗaya Ubangiji zai maka 10, gashi mu kullun sai mun yi 100 kaza, kuma goma goma cikin 10 na Ubangiji an ɗauki ɗaya, ba wani halitta, wani mizanin da za a halitta wanda zai iya ɗaukar salatin Ubangiji, kuma baya misaltuwa, baya kiyastuwa. Wani ma mizani ne wanda zai iya ma ɗaukar shi wanda salati na Ubangiji ne? Domin da muke yin kaza, in ka ɗauki haka a hankali hankali har a zare maka imani kai baka sani, imani kai zare kai baka sani, sai kai ga cewa a ba sallah ma ai wahala ce. Wannan fa ka kai da inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa la ya'muru makarallahi illa alqawmil khasirun. Ka kai mutane wanda suka tabe. Gashi nan fa an tula ma kuɗi, kai fakiri ne kana neman kuɗi, sai aka tula maka miliyan 100. Aka ce maka wannan gashi nan naka ne.
Ka tsaya fa ka kiyaye su ba. Daga ce a tunda na samu ni na ne, bari in je in dawo. Daga tafi kamin ka zai ka dawo, sai aka zo aka ɗauke. Ka rasa su. Da ka ga samu, ka ga rashi. To ga samun kana kallo, amma dalili baka bi hanyar da ya kamata ba, sai baka samu abu. To haka Annabi Musa alaihi salam, Ubangiji ke cewa matukan ba kanka a cikin aljanna ba, kada ka yadda ka amince. Sai na Umar yake cewa in ba ko da kafa ta ɗaya ta shiga aljanna, ɗaya ba ta shiga ba, to har yanzu ba amince ba tukuna. To Ubangiji yake ce masa, ka tuna fa Annabi Musa, babanka Annabi Adamu yana cikin aljanna aka fito da shi. Dalilin ya saɓi Ubangiji, yana cikin aljanna aka fito da shi. To ballantana kai da ma baka ma shiga ba. To ashe dole ya kamata ka tsaya ka naɗa kafin mutu. To wajibi ne don kaga abu mai romo ka samu, to kar ya sa ka miƙe kafa. Irin wannan yana faruwa da 'ya'yan malamai diyawa wallahi. Sun tashi sun samu gidajensu akwai karatu, akwai ilimi. Ana zuwa ana shan ilimi a gidajensu, sai su miƙa kafa kawai, su ba sai sun yi karatu ba. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa ilimi ba bil iktisabi la bil intisabi. Ilimi ana samun sa da nema ne, neman sa ake, ba wai intisabi, ba wai nasaba ba kawai. Kawai nasaba. To in dan malami in wawa ne, ya zo ana ce mishi a dan malam, dan malam, ana daraja shi, su suna daraja shi dalilin ubansa, sai ya kwanta kawai. Asiri ba zai tonu ba sai ran da uban baya. Aka ce to yanzu wa zai hau kan kujerar uban ya ba da ilimi? Kaga ya hau kujera, ina ba zai yi ba. Ayi ayi, ina ba zai yi ba. In an sa shi kalifanci ma, bai wuce duk lokacin da aka ce ayi taro ya buɗe da addu'a, in ya iya addu'an ya rufe da addu'a ba, kawai shi ne. Sai ta kai shi ga ce ma muridai, ya ai yanzu duk wani ilimi da za ku nema aikin banza ne, kai ku yi zikiri kawai. Kamar yadda take faruwa da waɗansu gidaje. Wallahi iyaye shararrun masu ilimi ne wanda duniya tana ji da su, amma ba sai dai almajirai. To alhamdulillah, da yake ana samun almajirai, wayan sun kakkafu gefe-gefe, to shikenan. Mun taɓa haɗuwa taro, wani iri wannan jawabi aka baya su fika ko zai ce wani aka ce gashi ɗan wuri kaza, ɗan gida kaza ne yanzu. Da ya karɓi sifika sai ce to ai majalisin nan da ake yi, me ne za a faɗa wanda ba taɓa ji ba? Majalisin nan ma aikin maza ne, a ba masu zikiri da diwani kawai su kama yi. To ka ga irin wannan duka kashi gida ne. To wajibi ne in kana almajirin shehuwa ne, to dole ka tsaya kai karatu. Muridin shehuwa ne, ka tsaya kai karatu. Dan shehuwa ne, ka tsaya kai karatu. Karatun kawai shi zai kwashe ka. Ballantana wannan zamani da ake ciki. In ba haka ba, wallahi mutanen nan sai zo su sassaƙe muku darajojin annabi gabaki ɗaya, su ce ƙarya ne. A zo a dinga tun suna kawurta muku shehanni har su koma a walakantar da annabi gabaki ɗaya. A yau in aka ce maka an kori sufanci, an kawurta sufaye, an watsar da lamarin sufaye, to wallahi an watsar da lamarin musulunci gabaki ɗaya. To sa suka rage dama, suka riƙe musuluncin da gaske.
Su waye ne waɗanda za ka bi karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka same suna kai? Sufaye ne. Duk wayansu sai dai ka samu wallahi duk kame kame ne kawai, da son zuciya a ciki. A mutumin da za ka ga lalle ya tsaya yadda yake faɗa haka yake a aikace, wallahi sufayen ne kawai. To an ce muku ai kafurai ne, mushrikai ne, an ce muku mushrikai ne, an ta kawo, an ta kawo kaza, an ta kawo kaza, har an zo an dulma ku. Ƙarshen ta ma an ce ai duk darajar da ake ta ba manzo Allah sallallahu alaihi ba darajar shi ba ne, ya billahi. Wai mutum ne kaman kowa. To kafurai na dama su ma sun yi, sun yi, sun gagara. A ƙarshe yanzu, a ƙarshen ne fa suka zo suka ce yanzu sun gagara abinda za su iya cewa gashi maza su abinda za su dangana mishi ya yi tasiri. Yanzu sun komo sun ce a bari in ya bar duniya ya huta. Nan ne Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa to ai in ma haka ne yadda suke faɗa, ai ba mu sanya ma wani daga cikin wanda muka aiko gabaninka, babu wanda muka sanya ma dawo. Yadda wancan suka mutu suka bar duniya, ha kai ma ya Rasulullah, kai ma za ka bar duniya, kuma addini yana nan yana tafiya. Kuma hakan ya kasance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya ma, amma duk da haka ba a son a ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai shi kairu khalqillahi ne. In za a faɗi wani mujizojinsa, ai ana kai annabi inda bai je ba. Ka gani, wannan duk shirme ne. A nan Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ya Rasulullahi, babu wani mutum wanda muka sama da wani. Dalilin wannan aya wayan suke cewa da ake cewa Khadiru bai mutu ba yana nan. Wayan suke cewa ba zai yiwu ba, tunda Ubangiji ya riga cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, babu wanda muka sanya ma dawama. Don suna cewa Khalilu a yaro daidai karamai na waliyai da kuma muzoji na annabawa, ko bayan sun ƙaura sun bar duniya za ka iya ganin su, saboda wannan kudura ce ta Allah. Allah kuma inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ubangiji mai iko ne ga dukkan kowane irin abu, kowane irin tasarrufi Ubangiji yana da iko yi. Don suke cewa Kadir da ake cewa bai rasu ba, ina ya rasu. Amma dai wannan dalilin sauka wannan aya jawabi ne Ubangiji subhanahu ta'ala yake maida masu kafirin da suke cewa ai manzon sallama in ya kaure ba duniya ai shikenan an huta, ba zai sake tsayawa haka. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa ai duk waɗanda suka huce gabanin ka duk gabaki da babu wanda ya dawo mai. Afa in mitta fahumul khalidun. Shin radda ka kaura ka bar duniya su din su za su dawo ne? To abun mamaki su din ma za su riga shi mutuwa masu faɗin haka. Shi shugaban nasu tun a Badar aka kacancana shi, sai ga shi kuma manya-manyan wayanda su ne manya-manyan shugabannin maƙiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga su ana samun manya-manyan sahabbai a cikin ɗiyansu, su Khalid bin Walid.
Ruba fa Khalid dan babban mutum ne, dan Walidu ne fa, babban mutum a Makka, wanda su ne kuma aka sha gwagwarmaya da su. Amma ka duba da ya dawo ɓangaren musulunci, kuma ka duba su ne waɗanda suka wahalar da abin nan da muminai a lokacin yaƙin Uhud, a lokacin ba su musulunta ba. A lokacin da aka yi wannan yaƙi, to a lokacin su ne suka wahalar da muminai sosai. Kuma ka duba yadda ya dawo ɓangaren musulunci, yanda kuma musulunci. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi udri lana bi hadha al-mahdari wal ta'ti bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa shi wannan rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasai, wanda ya kaga su, wanda ya yi su, wanda ya halicce su, wanda shine ubangijin gaskiya, shine ko an bauta da gaskiya, ba wai irin allolansu da suke faɗa ba, a'a, wannan ubangiji na gaskiya shine yake faɗa abubuwa abubuwa wanda yi. A nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, yake cewa waje Allah sama saqfan mahfuza, mun sanya sama ta zama saqfan rufi mahfuza, abin kiyayewa, rufi abin kiyayewa, saqfan mahfuza, a rufi. Mun sanya sama a rufi mahfuza, abin kiyayewa, tana kiyaye duk wani abu da zai faɗo ko makamanci haka. A nan wayan suke cewa saman da ake faɗa, asalin saman nan da muke gani tana nan, ba a tunanin ta faɗo ko makamanci haka. Wayansu kuma suka ce a'a, abinda sakfan ɗin nan da ake nufi, ana nufin wani shamaki ne wanda Allah subhanahu wataala ya sanya tsakanin asalin wancan sama da kuma nan duniya, wanda ko da tirsaci na wasu taurari ko wani abun da Ubangiji subhanahu ta'ala ke kare a sama da zuwan aljanu, ko shi aka harbo ko makamancin haka, to ba zai faɗo akan asalin wannan ƙasa ba, ko da zai sauko ma zai sauko dai akan dai ba da wani tasiri. Kamar bullet da in aka jefa shi, in dai riga bushe, in ya sauko ba zai iya huda kowane abu ba, ba zai iya kashe abu ba. To Ubangiji subhanahu ta'ala dai ya ce waje an sama saqfan mahfuza, mun sanya wannan sama saqfa rufi wanda aka sanya ma ƙasa, mahfuzan kuma abun kiyayewa, abun kiyayewa. Wayansu a malamai suka ce ƙasar nan tana nan yanki-yanki, kamar ilimin zamani yana ce a ai yanki tara ne. To wayansu kuma suke cewa yanki bakwai ne. Wayansu kuma suka ce Ubangiji yana da ƙasa dunkulalla dunkulalla kamar wannan, wadda bata kasa Guda 80 ba. Wayan suka ce a ta kai guda 100 da wani abu, wayansu ma suka ce kai ta kai 4,000, wayan suka ce a ya kai 100,000 da wani abu. Dai duka dai Ubangiji yana cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu wanda ya san a rundunar Ubangijinka sai dai shi kawai. Ubangiji shi ya san iya halittu da yake da wayanda suke doron ƙasa, da wayanda suke sama, da wayanda suke ƙasa, da wayanda suke cikin kogi, da wayanda suke sarari, da wayanda suke wurare daban-daban daban dai gabaki da a cikin duniya. Ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ubangiji ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi. Ubangiji dai shi ya san duk abubuwan da suke cikin sama, abin da yake cikin samai da abin da yake cikin ƙasai, duk wannan Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya sani. In ba Ubangiji subhanahu ta'ala to babu wanda ya san hakikanin abu. To sama da ƙasa dai, samai da ƙasai ayoyi ne na ayoyin Ubangiji subhanahu ta'ala. Sama gashi ta tsaya, ba rucewa, ba komai, ba a tunanin ta ɓasgo ta rusu a ƙasa. Ubangiji subhanahu ta'ala ya kiyaye ta. Wata Ubangiji subhanahu ta'ala ya kiyaye cewa wasu sama an taqa alal arli illa bi izni. Ubangiji ya kiyaye sama dai ba ta ruskowa ta faɗo kan ƙasa. A'a, in ma za ta yi haka sai tare da izinin Ubangiji subhanahu ta'ala. Wa hifzan min kulli shaytanir rajim. Kuma Ubangiji ya sanya ta shamaki kuma a kariya ne ga dukkan shaidanu waɗanda yake da jimi, kowane shaida da jimi jefafe. To haka dai sama dai tana nan dai, in mutum ya duba ya san ayan Allah ne. Wani zuwa ta Allah ke cewa sama ba ne na biya yi wa inna la musiun was samaa wa ma banaha wal ardi wa ma dahaha a wata aya. Duka dai afala yanzuruna ila samaa fawqahum kayfa banayna wa zayyana wa ma laha min furuj. In mutum ya duba shi kansa zai tunani ya ga lalle saman nan fa gaskiya ba abun abin nan ba ne, ba abun wasa ba ne. Ai la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas. In zaka duba ai halittan sammai da ƙasai ai yafi halittan mutane. Kai kanka ka san a in ka duba halittar samman nan ka tabbatar da lalle akwai Allah wanda ya yi su. In babu Allah da saman nan ba su isa su yi kansu ba. Sammai a ce sun yi kansu ko ƙasai sun yi kansu, ai ba zai yi ba. To dole dai ma'abuci hankali kan in ya duba ya san lalle kowane irin abu da wanda ya yi shi, kuma wanda ya yi shi na Allah ne. Kalu sama da wala akbar min kalli walakin aktharuhum nas la ya'lamun. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wallazina amanu wa amilus salihati wal musii'un qalilun ma yatazakkarun ko tatazakkarun. Ubangiji da yake cewa wa ma yastawi al-a'ma wal basir, mutumin mai gani, mai tunani, mai fahimta, mai basiran gani ba zai daidai da makaho wanda shi baya iya tunanin sammai da kasai farfara. Wallazina amanu wa amilus salihati, kuma wayanda suka yi imani da wayanda suka kuma suka kyautata kyakkyawan aiki ba za su daidai da musiya wanda ya musanta aiki ba. Kalilan ma tazakkarun, kaɗan dai wayanda suke yin tunani haka. Saboda haka sammai da ƙasai abu ne wanda yake abun tunani ne, abun kuma mamaki ne. Amma Ubangiji subhanahu ta'ala ya sanya su saffan mahfuza, rufi, ya sanya saman nan saffa rufi mahfuza, abun kiyayewa. Wai abun kiyayewa yana nan an kiyaye sammai, kuma an kiyaye ta da aljanu da da can kamin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aljanu sun kasance Suna hawa sama, su hau juna, su hau juna, su hau juna, sai sun iso kusa da saman nan inda suke jin labaran sama. Sai suna saurare su ji abubuwan da yake faruwa. To in Ubangiji subhanahu ta'ala zai zantar da wani al'amari, in ya umarni zai zantar da wani al'amari, to sai umarni mala'iku. To anan hamalatul arsh sai su yi kabbara, su yi tasbihi ga Ubangiji. To gabaki dai sai mala'iku sai su sujada. To mala'ikun na kusa da hamalatul arsh, sai hamalatul arsh su gaya musu cewa ga abin da fa, ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, ga abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya umarna abin da zai faru. To na saman sama su gama su gaya ma na ƙasan su, na ƙasan su gaya ma na ƙasan su, da haka da haka har a zo saman nan ta duniya. In aka gaya musu suka yi kabbara suna faɗin mene zai faru, sai a Ubangiji ya ce ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Ubangiji ya umarni abu kaza ya yi kaza, ya kaza ya faru kaza, kaza ya faru kaza. Daga nan su aljanu kuma suna saurare. To in suka zo sai su dinga faɗa ma bokaye, suna faɗa ma jama'ansu, sai bokaye suna tsammani aljanu sun san gaibi ko ba san gaibi ba. Amma wani abun in suka zo sai su dinga ƙarawa, wani abu suna ragewa, wani abu kuma su haɗa ƙarya da gaskiya, wani abu su faɗe shi ba daidai ba. Amma iya wanda suka ji ɗin shi ka tabbas zai abu. Amma suka ɗauko gaskiya ɗaya sai su har haɗa da ƙarya, ƙarya, ƙarya da yawa, sai su farfaɗa ma bokaye masu aiki da su, sai a rinka cewa ya aljanu sun san gaibi, ko kuma boka kaza ya san gaibi, kaza kaza, a'a, kuma ba haka bane. Iya ɗan abin da suka ji a wajen mala'ikun shine gaskiya, sauran kan ƙarya ne. Haka wataran manzala sassana yana zaune, hadisin Ibn Abbas da ya ruwaito yake cewa manzala sassana yana zaune da wasu daga cikin sahabbansa, sai ya ga irin wutan nan da yake gani wani lokaci a sama ta walƙata haka kamar an jeho wani abu kamar maki haka. Da manzala sallama ya ga yayi haske haka, sai yake ce ma a sahabbansa, me kuke faɗa ga wannan abu in aka yi a zamanin jahiliya, me kuke kudurta? Sai suka ce, to ya Rasulullah, mu dai a zamanin da dai mu kam in an ga irin wannan sai a ce ko an haifi wani babban mutum ko kuma wani babban mutum ya rasu, ya mutu, wani babban mutum ya mutu, to ana ganin irin wannan abu. Ko kuma in an haifi wani babban mutum, to ana ganin irin wannan abu. Sai manzon sallama yake cewa a wannan duk ba yadda kuke nufi ba ne. Wannan abun ba a jeho shi saboda mutuwan wani, kuma ba a jeho shi saboda rayuwar wani. Wannan dai Allah subhanahu ta'ala in ya yi niyyar nufin wani al'amari ne, to sai ya faɗa. In ya nufin wani al'amari, sai hamalatul arsh su girgizu, sai su wani tasbihi. Dalilin tasbihin su sai ya kasance duka mala'iku suna da tasbihi. Sai aiki Jibrilu yana shela yana faɗa cewa abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Da haka da haka yana faɗa ma sama ta kaza, sama ta kaza, sama ta kaza, har a sauko saman munnan ta ɗaya. A nan su kuma aljanu sai suna satan magana. Dama suna hawa, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, har su wuce, sai wanda suke can sama sai su jiyo masu.
In aka jeho wannan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, sai Ubangiji ya kare sama, sai zama na kwata-kwata ba sa ba yiwa su hau sama. Daga sun yi niyyar hawa, sai Ubangiji sai ya jeho wannan wutar ta zo ta tarwatsa su gaba ɗaya, ta ƙone su, halakar da su. To wannan abun sai ya dame su, suka kai kuka, me ya faru a haka? Me ya faru a haka? Sai suka kai tambaya wajen shaidan. Shaidan ya ce musu, to yanzu ku sauka a gefen ƙasa ga baki da duka ko ta wani ɓangare, ku ɗebo min ƙasan wurin in suna in gane maku me ya faru. Wannan abun in daga nan ƙasa ne ma, in ma daga sama ne abun ya faru, in dai daga nan ƙasa ne, in kuka danko min duka zan gane. Sai aljanu suka ɗebo masa ƙasa ta kowane ɓangare ɓangare. In ya zo sai ya sunsuna, sai ya sunsuna, ya ce ba wannan ƙasar ba. Sunsuna har aka zo da ƙasar da suka ɗebo wajen Makka. Da ya ɗaga ya sunsuna, ya ce to wannan lamari yana wannan ƙasar wadda ta fito daga nan wajen Makka da kuka ɗebo inda ƙasar nan. Aljanu nan ne sai suka tafi su sauraro miye ya faru. Nan ne suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin an aiko shi, yana tare da sahabbansa, lokacin yana sallah, sahabbai suna bi. Wannan lokacin ne sai suka zo suka saurari Alƙur'ani da inda manzon Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa wai sarrafna ilaika nafarun min al-jinni. To haka dai abun ya kasance. To ita sama da ƙasa ayoyi ne na daga ayoyin Allah. Amma su aljanu a wannan lokacin, su lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin nan lokacin ne da Allah subhanahu wataala ya tsare samansa, ya tsare samansa. To a nan ne suka san da cewa lalle ga yadda saman take, ga yadda take duka gaba. A nan ne shine Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa inna lamasna samaa wajadnaha mul'at harsan shadidan wa shuba. Aljanu suka ce sun yanzu fa sun lalubi sama fa sun ga ina abun ba ta yiwa hawa. Kai har ma suke cewa wa inna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i. Yace wa man yastami lana yajid lahu shihaban rasada. Wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce shin ba mu sani ba yanzu me ya faru? Wani sharri ne ko kuma a'a wani al'amari ne yake so ya afku ko ma miye ne? Har suka zo shaidan ya tantance masu, ya fayyace masu gashi gashi ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Manzo ne aka aiko kuma gashi yana garin Makka, gashi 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 ga yadda za a je su. To da suka je jinnun nasibina suka je suka saurari a karatun manzo Allah sallama, suka ji daɗin Alƙur'ani, suka ji daɗi, suka zo suka yi imani, kuma suka koma wajen jama'ansu suka yi ta kira, aka yi ta yin imani, aka yi ta yin imani, aka yi ta yin imani. Dalilin yadda suka saurara su ma suka yi imani. Ubangiji da subhanahu ta'ala yake cewa wajen sama saqfan mahfuza wa hum an ayatiha mu'ridun. Su dai mutane sun bijire an ayatiha daga ayoyin samai da kasai, kuma ayoyin samai da kasai ayoyi ne waɗanda ana son mutane su dinga tafakkuri a cikin su, su dinga tunani, amma mutane sun bijire, ba sa tunani kwata-kwata. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Jiya ayoyi waɗanda suna nan a cikin samai da kasai, Amma su mutane yamurruna anha, suna bijirewa gare, suna wucewa kawai, ko da kallo, ko da ƙafa, ko da tunaninsu, sai su wuce kawai murural kiram, ba ruwansu da tsayawa su yi tafakkuri, ba sa tsayawa su yi tunani ya sammai, ba za su bi wannan aya da take cewa wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila, ba sa tunani. Wani namiji daga cikin Bani Isra'ila ya tsaya ya zauna yana ta bautan Allah, ya kai shekara 30 yana bautan Allah ba dare ba. To dama kuma su a lokacin a zamanin su, in mutum ya kai shekara 30 yana bautan Allah, baya sabon Allah sai dai bauta, ya tsaya ya ta halwa, ya ta bauta Ubangiji na shekara 30, to karamomi za su bayyana gare shi, kuma Ubangiji zai sa girgije yana masa inuwa. Wani bawan Allah Wani bawan Allah ya keɓe kansa, ya ta ibada, ya ta ibada, ya ta ibada har shekara 30. Bai ga girgije ya bayyana yana masa inuwa ba. Shi ne sai ya kai kuka wajen jatumarsa. Take cewa, ya jatumata, ni na yi ibada, na yi ibada har shekara 30 ɗin nan, amma ban ga girgije ya bayyana a gare ni ya min inuwa ba. Sai take ce masa, to watakila ka yi saƙo a cikin shekara 30 ɗin nan. Ta ce, wallahi inna ta, wallahi ban taɓa tuna na yi saƙo ko sau ɗaya ba. Ta ce, to watakila akwai abin da kake tunane na yin saƙo. Kana tunane, kana da niyyar yin saƙo. Ta ce, a'a, ban kudurta komai a zuciyata. Sai ta yi shiru, sai take ce mishi, to watakila in ka dubi sama ba ka tsayawa ka yi tunani akan kudurar Allah. Ya ce, eh, wannan kan lalle haka ne. Ina ibada, ina dubin sama, ni ba na tsaya wani tunani. Ta ce, to wannan abu ne shi yasa. Ta ce, to ai wannan abu ne. Ai sammai da ƙasai da yake gani, Ubangiji subhanahu ta'ala yana ta fara, afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufi'at wa ila al-ardi kayfa sutihat. Ai duk wannan ayoyi ne Ubangiji subhanahu ta'ala yake nunawa a za a yi tunani. Kwanakin baya dai mun yi tarihin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah, yake cewa a tunane na sa'a ɗaya ya fi ibadan mumini na shekara. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, tafakkaru fi makhluqati wa la tafakkaru fi mahiyati zati, fa inna la tuhitu al-fikra. In za ku yi tunani, ku yi tunani akan halittun Allah. Kada ku tafi kuna tunani a asalin zatin Ubangiji subhanahu wataala, fa inna la tuhitu al-fikra. Domin tunane baya kewaye zatin Ubangiji, tunane na ɗan adam. Amma in kuka tunani akan makhluqatihi, to za ku zo halitta tana nuna ta, kuna tunani akan ta, har ta komo ta nuna muku mahaliccinta Allah. Ku gane dai lalle, ilal ibili kayfa khuliqat. Ka duba raƙumi, ka tsaya ka dube shi, ka dube shi, ka dube shi. Za ka gane lalle ba shi ya kansa ba. Ka tsaya ka dubi sama, wa ila sama'i kayfa rufi'at. Ka tsaya ka dubi saman nan, kai ka san tabbata ba ita ta yi kanta ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi ta, kuma shi ya riƙe ta, ba ta roso ba, ta rose ta faɗi a kan ƙasa. Ka duba ƙasar nan yadda Ubangiji ya shimfiɗa ta, ka duba halittun ƙasa, kai kanka ka san wayannan duk ba su suka yi kansu ba, suna da masu.
Kamar yadda malamin da muka yi tarihi kwanakin ba, wanda ya ba wani wanda yake faɗa cewa yake da'awan cewa shi babu Ubangiji, sai da ya gama maganarsa sai ya ce masa, "Ka ni fa na taɓa ganin wani abu mamaki." Ya ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Ka ni ina zaune a bakin teku, na ga babbar itaciya, na ga itaciyar nan ina zaune ita kaɗai ta tsatsaga kanta ta faɗo, ta tsatsaga kanta ta zama katako, kuma katakon nan wannan ya manni wannan, wannan ya manni wannan, wannan ya manni wannan, har na ga ta zama jirgi. Da ta zama jirgi shi ke sai ta shiga ruwa tana tuka kanta tana tafiya da kanta." Ya ce, "Itaciya?" Ya ce, "Ya itaciya ta yi kanta, ta sare kanta, ta tsatsaga kanta ta maida katako." Ya ce, "Eh." Ya kuma har ta yi jirgi da kanta, ta shiga ruwa ya gudanar da tafiya. Ya ce, "Kwarai kuwa." Ya ce, "Haba wa, kar ka mai da mutane mahaukata mana." Ya ce, "To ashe kai ma baka san mai da mutane, kai baka san ka mai da mutane mahaukata. Itaciya ne kace ba za su iya kanta, amma sammai da kasan nan duk za su iya kansu, kace babu Allah, babu wanda ya su, babu Allah, su suka yi kansu. Yanzu halittar sammai da kasai, ai da kansu sama da akbar min khalqin nas. Amma kaga halittar mutum, kaga halittar sammai da kasai duka ce wai babu Allah, su suka yi kansu. Amma baka yadda itaciya ta yi kanta ba. Ba ga daga nan mutum zai tabbatar da kowane irin abu yana da mahalicci. Allah sallama shi yasa ake cewa tunani na lokaci ɗaya ya fi ibadan shekara ɗaya. Miqdad bin Awas bin Aswad ya je wajen Abu Hurairah, ya je ya same Abu Hurairah yana magana yana cewa ai tunanin mumini na lokaci ɗaya ya fi ibadan shekara ɗaya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya wuce sai ya je ya samu Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yana wannan magana. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunanin mumini na lokaci ɗaya ya fi ibadan shekara 7. Ya wuce ya samu sayyidina Abubakar, shi ma yana faɗin wannan magana. Abun ya dame shi, ya sa shi har ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kira su in tambaye su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, kowa dai ba da hujjansa. Sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce tunani na lokaci da ya fi ibada shekara 70. Kowa ya ba da hujjansa, kowa kuma ya faɗi abin da yake tunani a kai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle kun yi gaskiya, kuma hakan ne. Shi Abu Huraira ya ce shi tunanin da yake yi yana tunanin fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahar. Shi kuma Ibn Abbas ya ce shi tunanin da yake yi yana tunane ne akan mutuwa da abin da yake zai zo bayan ta. Shi kuma sai na Abubakar ya ce shi tunanin da yake yana tunanin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koman. To kuma kowane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaskata shi. Saboda haka wannan sammai da yake gani, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi ta ne kawai saboda kar a gafala, a dinga tunani a cikinta, a dinga kuma tafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Sanan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ce da wajalna sama saqfan mahfuza wa mu ana ya mudu. Mun sanya sama rufi ne mahfuza, abun kiyayewa, abun kiyayewa daga Faɗuwa ko makamancin haka. Wa hum an ayatiha muridun, ko kuma mutane sun bijire daga ayoyin samai da kasai. Ba sa dubi, ba sa tunani, ba sa tsaya su duba. Gashi kuma abubuwa da yawa na samai da kasai, akwai rana, akwai wata, akwai taurari, amma duk gaba ki mutane ba sa tunani a haka. Wa huwa allazi, na'am.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر، كل في فلك يسبحون.
Huwa allazi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa allazi khalaqa al-layla wan-nahara. Shi dai Ubangiji da kake gani, rabbus samawati wal ardi nan, shine wanda fa khalaqa al-laila wan-nahara. Ya Rasulullah, afa in mitta wa hum khalidun? To in ka bar duniya, su kan za su dawoma ne? Ai su ma barin duniya za su yi. Kuma ba su san ya ‘ya'yansu in sun zo ba, za su bi sunnan su ko ba za su bi sunnan su, ai ba sani ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake maida su masu wannan jawabi, afa in mitta wa hum khalidun. Wanda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu ladan sa, abinda kuma muka kuskure, Ubangiji Allah ya yi mana. Allah kawo zaman lafiya a ƙasashen mu na musulunci. Wanda yake damun Najeriya, Ubangiji Allah ya yi. Allah ya yi. Marasa lafiya, Ubangiji Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu. Allah ba mu damuna mai albarka, Allah tara mu darus salam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wayansu suna da turo tambayoyi daban-daban da kuma shawarwari daban-daban, amma insha Allah wata ran za mu mai da mafi yawan tafsirin duka ansa tambayoyi ne, sai mu gabatar da shi insha Allah. Amma ana Nana ta turo tambayoyi sassa, wayansu jihohi, wayansu har ma daga ƙasashe, tun daga Kamaru, daga Chad, duka duk suna turo tambayoyinsu. Yanzu an fara tara tambayoyi. Insha Allah wata ran za mu zauna game da ansa tambayoyin ɗaya bayan ɗaya, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.